بالله من الشيطان الرجيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Abu ne kusan sananne ga dukkan musulmi cewa ranaku 10 na farkon watan Zulhijja a kowace shekara ranaku ne waɗanda suke da girma da daraja, kuma ranaku ne babu wani rikin ɗaka a malamai ko a mazhaba ko a wata firka wanda ya kasance baki ya yi saɓani game da darajar waɗannan ranaku. Domin ƙasar Saudiya ƙasa ce tsanantawa abubuwa na falala, amma ya kasance malamansu, musamman haramin nan guda biyu, za mu ga cewa ba sa yin magana. Ni ga an idar da sallah na zo ina magana, sam sam limaman harami na Maka da harami na Madina ba sa magana. Amma idan 10 ta zo ta ƙarshe ta farkon watan Zulhijja, sukan yi magana su faɗakar. Hakanan hudubobinsu duk gabaki ɗaya, hudubobin ƙasar gabaki ɗaya, idan waɗannan kwanaki suka gabato, kowane limami na harami ne ko ba na harami ba, sai ya yi huɗuba ta musamman akan kwaɗaitarwa da yin ibada a cikin waɗannan ranaku guda 10 na farkon watan Zulhijja da ya faɗo mana yanzu a shekara ta 2019 ko 1440 ta hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manya-manyan malamai yanzu idan da za ku duba a wayoyinku, duk shafukan malaman duniya manya-manya waɗanda suka mutu da waɗanda suke da rai, sai ka samu sun yi jawabi wato akan wannan ranaku guda 10 na farkon watan Zulhijja, irin su Sheikh Abdullahi bin Abdulaziz bin Baz, irin su Sheikh Muhammad bin Usaimin, sauran irin waɗannan manya-manyan malamai. Kowane yanzu in ka rubuta sunan ɗaya wanda na faɗa kuma ka rubuta Zulhijja, to sai ka ga kwaɗaitarwa da suke yi cewa watanni ne waɗanda ya kasance masu, ko kuma na ce ranaku ne masu girma, wanda har Allah subhanahu wata'ala ya rantse da su don saboda girmansu, inda yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, wal fajr wa layalin ashr. Allah ta'ala ya rantse da alfijir na kowace rana da kuma kwanaki guda 10 na farkon watan Zulhijja. Ɗalibai na jami'o'i a ƙasar Saudiya, a jikin jakarsu ta makaranta a daidai wannan lokacin za ka duk akwai fasta da take bayyana falalar wannan wata. Hakanan ƙofofin masallatai manya-manya, musamman dai Babul Hijira, ko da yanzu dai ana ta tausi'a, ana ta gyare-gyare, nan akan zo saboda ita wannan ƙofa ƙofa ce amma kuma hanya ce har yanzu. Mutum ko da ba mutum ya fito daga masallaci kuma sai zo ya sake shiga har yanzu. To akan kafe fasta mai faɗi da take nuna falalar wannan 10. Wato dai cewa dai abin da ya sa muke faɗa, kar a riƙi waɗannan ranaku da wasa, ballantana kuma bayin Allah wanda ke su ko da shi dama a ibada suke. Duk sanda aka ce ga wata rana ko ga wani wata ko ga wani yanayi wanda ya kasance mai falala, Wani dare mai falala ba sa wasa da shi ko kaɗan, sun yi ƙoƙari lallai sun samu albarkar wannan daren ko ranar ko watan ko kuma wannan yanayin da aka shiga. Su daman wannan wayanda na faɗa daman su ne ake ganin kamar ba za su kula da irin waɗannan kwanaki. Saboda haka abinda malamai suke cewa, kowace rana in aka dunkule kwanakin gabaki ɗaya guda 10, an san da cewa ranar sallar idi ba a azumi, amma tun daga farkon rana ta 1 har zuwa ta 9, kowace rana guda ɗaya akwai umarni na yin azuminta da kuma irin lada gwaggwaɓa wanda aka tanada. A kowane dare akwai irin ibada wacce ya kasance aka yi umarni da kuma irin ladan da aka tanadar. Saboda haka duk wani nau'i da yake na ibada ne, idan ka yi shi a ɗaya daga cikin waɗannan kwanaki guda 10, to Allah ta'ala zai ninninka maka lada. Akwai sallah, akwai azumi, akwai salatin annabi, akwai istighfari, akwai tasbihi, akwai tahmidi, akwai takbiri, akwai hailala, akwai karatun alkur'ani. Duk wani abu wanda idan an yi lada za a samu, ko da yaban manzo ne sallallahu alaihi wasallama da yaban salihan bayi, idan kai ko alwala kai da nufin ka samu lada a waɗannan ranaku, Allah subhanahu wata'ala sai ya baka. Haka nan sadaka, sada zumunci, duk wani abu ne wanda addinin musulunci ya kwaɗaitar kadan kai, Allah subhanahu wata'ala zai baka lada. Kai idan ma ka ji irin yadda Allah subhanahu wata'ala yake munna da wanda yake yin wani aiki na ibada na alkhairi a cikin waɗannan kwanaki, kai ka san lallai duk abin da ka bincina lallai za ka samu alkhairi mai yawan gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisai waɗanda suke ingantattu yana cewa Allah subhanahu wata'ala ya fi so a bauta masa a cikin waɗannan kwanaki guda 10 fiye da kowanne kwana ko kowane wuni na shekara. Ko da fa watan Ramadan ne, ko da yaushe ne, Allah subhanahu wata'ala ya fi so ibadar da za ka yi a waɗannan kwanaki guda 10, Allah ta'ala ya fi son wannan ibadar fiye da ibadar da za ka yi a watan Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ko Allah subhanahu wata'ala bai yi gefe ba cewa ya fi so a yi mar ibada a waɗannan kwanaki guda 10 fiye da kowane lokaci, fiye da kowace kuma ibada wanda ba a cikin wannan kwana 10 aka yi ba. Sahabbai sun tambayi manzo sallallahu alaihi wasallama ko da ma jihadi fi sabila, ko da yaƙi na ɗaukaka kalmar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce har shi duk girman yaƙi ɗin nan, dukkanin martabobi da darajoji da falaloli wato na jihadi, a bauta wa Allah subhanahu wata'ala a waɗannan kwanakin, wannan bautar tafi wannan jihadi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to sai dai wanda ya tafi jihadi din saboda ɗaukar kalmar Allah, ya kasance da ya tafi ya yi shahada aka kashe shi, abin hawansa bai dawo da shi ba, aka ribace, haka guzurinsa, haka makamansa. Wannan ne kaɗai za a ce ya fi wanda ya bauta wa Allah cikin waɗannan kwanaki guda 10.
Wanda ya je yaƙi bai dawo gida ba shi kenan sai a Darussalam. Hakanan abin hawansa, hakanan guzurinsa, hakanan duk abin da ya mallaka wanda ya tafi da shi. Za a gane cewa lallai abin ba na wasa ba ne. Lallai lallai Allah subhanahu wata'ala yana so a bauta masa. Kenan abin da za ka yi a cikin waɗannan kwanaki guda 10, in karatun Ƙur'ani ne, Allah ya fi son sa a waɗannan kwanaki guda 10 fiye da kowace rana ta shekara. Haka idan tasbihin ne, idan sallar ce, idan azumin ne, ladan yana da yawa. Ba za mu shiga cikin cewa wanda ya azumi da za a baya lada kaza ba. A'a, duk waɗannan malaman da na gaya maka sun faɗa a cikin shafukansu, kuma duk littattafan musulunci na hadisi da na fiqh duk a ciki suke da irin waɗannan bayanai. Ban taɓa sani akwai wani mutum ko wani malami ko wane ne wanda ya faɗi wani ra'ayi daban ba wanda na faɗa ɗin nan ba. Saboda haka me ya kamata kenan mu yi? Lallai mu yi irin abin da za mu iya. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. In za ka iya yin komai, za ka iya yin sallolin, za ka iya yin azumin na kowace rana, kuma za ka iya yin sadakar, za ka iya tasabi, duk kana iya. In ba za ka iya ba sai ka yi wanda za ka iya. Duk abin da ka bincina a waɗannan kwanaki 10, Allah ta'ala sai ya baka lada, kuma lada gwaggwaɓa, irin ladan da ya fi so duk a cikin ladaddakin da yake bayarwa. Amma cikin waɗannan kwanaki guda 10 sai aka samu wata rana kuma wacce kuma ta yi zara har yanzu da ranar farko da ta bi duk wannan hadisin dai na cewa Allah ya fi so a bauta masa a cikin waɗannan ranaku 10, duk suna ciki. To amma 9 ga wata, ita kuma 9 ga wata ita ce kuma a cikin ranakun ma 10, ita kuma ta fi su.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Don saboda ita ce kuma ake yin Arfa. Duk ranakun duniya gabaki ɗaya babu ranar da ta kai Arfa girma da daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Har ma idan an ce wane ne a duniya ya fi zunubi, sai kai ta kama kama, wanda yake aikata kaza, wanda yake aikata kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda zai kasance ranar Arfa yana Arfa, amma wai ya yi zaton tsammanin saboda yawan zunuban da ya aikata, saboda yawan laifinsa, saboda ya san tsakaninsa da Allah ba kyau, ya yi zaton cewa Allah ta'ala bai gafarta mar. Zaton Allah bai gafarta mar a wannan rana mai falala, to wani saɓan ne kuma. Kuma yanzu in gudun zunubi yake, to yanzu ya kuma faɗa zunubin da ya fi kowanne. Don malamai sun ce shi ne wanda ya fi kowa zunubi. Amma wannan dai kamar an kawo irin wannan magana ne don ka tabbatar cewa lallai lallai Allah ta'ala yana gafartawa wanda yake Arfa. Idan ya kasance kai ma kai amfani da wannan dama da baka samu damar zuwa Arfa ɗin ba, kai azumi na wannan 9 ga wata ɗin, to in ma aka samu cewa cikin waɗanda suke a Arfa ɗin ba su cika sharaɗa ba, sai ga ma ka zo ka ma wuce su. Don saboda idan kai azumin 9 ga wannan wata da ake ciki, wanda muna jin ya fara daga yau ko? To, saboda haka idan an ce yau, ana nufin yau Juma'a kenan, da ya kama 2 ga watan wato 8, wato August na shekara ta 2019. Daga ranar in dai kai wannan azumi, to bayan ka har zuwa can baya fa shekarar bara ta 1439, da duk zunuban da ka ɗauko daga can har Sanda za ka yi wannan azumin yau, to Allah ta'ala duk ya gafarta. Kuma daga yanzu kuma har ya zuwa baɗi yanzu, Allah ta'ala ya gafarta maka. Lokacin da za ka ɗauki wannan azumi kake yin wannan azumi, sanda ka kai ka dawo kamar rannan mahaifiyarka da zama ta haife ka, ka ba ka da zunubi ko ɗaya. In ka ga an rubuta ma wani zunubin, to kuma wani ne wanda za ka aikata bayan shi ma ba za a rubuta ba sai shekarar da ta wuce. Allah tana da yawa. Saboda haka akwai maganganun malamai, wani sun ce saga'irai, wani sun ce gaba, wani sun ce duk gaba ɗaya ne. Don saboda a wannan ranar Annabi sallallahu alaihi wasallama an gaya masa cewa an gafarta duk wanda ya tsaya a Arfa, an gafarta masa zunubansa ga baki ɗaya da manyan da ƙanana, amma banda tabi'at, banda zunubai wanda yake tsakaninsa da bayan Allah. Wannan Allah baya shiga sai an zo an yi shari'a, an yi hisabi, sannan a fitarwa da kowa haƙƙinsa, a biyo mai gaskiya gaskiyarsa. Amma lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo Muzdalifa, dama idan aka yi tsayuwar Arfa, rana ta faɗi, kuma sai a kan Muzdalifa, mash'arul haram da muke karanta a cikin Bakara. To ana wannan zama na Muzdalifa, sai ga mala'ika Jibril ya zo ya ce gaba ɗaya, kamar yadda Sarkin Kano Ado Bayero, lokacin da aka zo ana saukar karatu a nan, zai saya mana wannan gida, har mai girma walin Kano yana ƙoƙarin ya faɗi 100,000 ko ƙila in an tsananta ya zama miliyan 1, shi kuma duk a gida an ce miliyan 2.5 ko? Saboda ayyukan da ya na shekara da shekaru da shi da rundunoninsa na ɓatar da mutane gaba ɗaya, Allah ya zabge wannan zunuban da aka rubuta musu, sun zama ba su da zunubi ko ɗaya. Don saboda haka aiki ya koma masa kuma ɗanye. To yakan damu ƙwarai da gaske a wannan rana. Duk wani abu da aka yi wanda zai ɓata wa Iblis rai, wani shi ne abin da Allah ta'ala yake nema fa gurin, kamar yadda ya faɗa a suratul Fatir, suratul Mala'ika: "Inna shaytana lakum aduwwun fattakizuhu aduwwa." Hakika shaytan abokin gabar ku ne, ku riƙe shi abokin gaba. Saboda haka Allah subhanahu wataala yakan yi wa mala'iku gwaɓe da ba'a a wannan rana, ya ce ku duba, duk ita taro duk mala'ikun gaba ɗaya, sai ku dubi mutane a nan a filin Arfa, ga su nan birgiza kama duk sun sa kaya iri ɗaya. Ba za ka iya, in dai a sa kaya ne, ba za ka iya gane wannan sarki ne, wannan talaka ne, wannan malami ne, wannan jahili ne, wannan waliyi ne, wannan annabi ne, wannan wani musulmi ne kawai, ordinary musulmi, ba za ka iya ganewa ba. Kuma duk sun bar komai na jin daɗinsa gaba ɗaya, daidai suke. To ki tambaye su yanzu, waɗannan a ganin ku dan wasu ne wannan? Sun kun yi ne dan kai su. To sai ku zama shaida, ai da kuke cewa wai idan na saka mutum a bayan ƙasa barna za su zubar da shi. Ya safi dima'a ko na nusa bi hamdu kuna wai mu ne za mu tsarkake suna shi kenan. Na ji ai dai dan ni suke to gaba ɗaya na gafarta musu. Shaida. Saboda rana ce wacce kasance mai alfarma ƙwarai da gaske. Saboda haka muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon raya waɗannan ranaku guda 10 ɗin, da kuma wannan rana muhimmiya ta ranar Arfa, mu yi ƙoƙarin addu'a. Ni yadda nake idan ban tafi ba, dama wannan ranar duk abubuwan da na san muna yi a Arfa na addu'a da sauransu ina yi. Dama ni azumin ma a Arfar ina yi, Za ka ji ana cewa wai ba a azumi, wanda ya niyya da aikin hajji ba zai azumi ba a ranar Arfa. Wannan kawai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da shawara ne akan cewar wanda yake Arfa kar ya yi azumi don saboda ya ci abinci, ya sha ruwa, ya samu ƙarfin yin addu'a, tunda rana ce ta karɓar addu'a. Kar ya kasance ka yi azumi duka yankwane jikinka ya rauni, ka kasa roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Addu'ar kuma har yanzu ta fi wannan azumin har yau. To saboda haka, to amma idan aka samu wanda cewa zai iya yin azumin, ba zai raunin ba, kuma zai addu'ar, shi kenan. An ce a duba gani an zo, shin yana azumi ko baya azumi? Wata mace ta ba da nono aka kai masa yana kan raƙumi, karɓa ya sha, aka ce to shi kenan baya azumi. Da kamar ya ce ba a yi, ai ma ba sai an jarraba shi. Saboda haka kawai dai shawara ce ake bayarwa cewa kar mutum yi azumi idan yana Arfa ɗin, yana cikin filin Arfa, don saboda ya samu ƙarfi da nishaɗi irin yadda zai addu'a, ya ta yin addu'a, ya ta yin addu'a. Saboda duk abin da ya faɗa karɓaɓɓe ne, na duniya ko lahira ko kansa ko wani. Wannan ce ta saka. Saboda haka ba wani hadisi da ya hana yin azumi, ce an hana, haramun ne, babu. Saboda haka muke fata Allah ta'ala ya nufe mu da rayuwa.
Amin.
Kuma mu samu irin ladan. Kuma kamar yadda muka faɗa dai, wannan mun faɗa ne abubuwan da muka a yanzu yanzu ne da har na ce ma ba zan yi ba saboda kaza kaza kaza. Kuma da na idar da sallah dai to tunda har an nema, to ai ko da minti ɗaya ne ya kamata a yi, an dai faɗakar kamar yadda Allah subhanahu wata'ala a suratul Zariyat, wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Faɗakar saboda faɗakarwa tana amfanarwa da mu'minai. Allah ta'ala ya amfana da mu.
Amin, Shehu.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Alhamdulillah.